Ya za ka bayyana ko kwatanta waɗannan buƙatu na al'umman Yarbawa wannan da kuma buƙatu na al'umman shiyar arewacin Najeriya? A kwanan nan an gudanar da wani taro na baje kolin manufofi da ƙudurori al'umma. Ƙungiyoyi gamayya na dattawa a shiyar arewacin Najeriya sun gayyaci 'yan takarkarin shugaban ƙasa, suka bayyana musu buƙatu na arewa waɗanda idan sun kai ga karakan mulki suke so. Ba ka ganin cewa kila akwai kamanceceniya a cikin irin waɗannan buƙatu na al'umman Yarbawan da na shiyar arewacin?
Al'umman Yarabawa sun gitta sharuɗa ne. Al'umman mutanen arewa kuma cewa suka ga matsalolinmu, idan ka zama shugaban ƙasa ka duba. Abubuwa ne daban. Wannan na al'umma mutanen arewa, al'umma al'amari ne aka yi na ilimi, na hikima, na basira, na sanin ya kamata da kuma kawaici da kuma fahimtar tarihi. Amma abinda jinsin Yaraba suka gabatar, sun gita shar'i ne: wane e, ba za mu baka ƙuri'u ba, ba za mu baka goyon baya ba, sai ka yi mana kaza da kaza da kaza, abubuwan nan guda 11. Wancan sharuɗa ne. Wannan kuma kamar an tada kai daga bacci: wani e, idan Allah ya baka mulki, ka san cewa mu ga matsalolinmu, ba kai mai za ka ga mana matsalolinmu, mu ne za mu ga maka ga matsalolinmu, ka je ka shirya abin da za ka shirya mana in ka zama shugaban ƙasa. Abu ne gaba ɗaya ya sha bamban, hannun riga ma suke. Bi ma'ana dai, har yanzu dai ana ƙarin na maka cewa kawaicin mutumin arewa da sanin ya kamata na mutanen arewa da girmama mutane na irin mutanen arewa, wallahi shi ke riƙe da ƙasar nan. Da irin tsagerancin da tsirarin Inyamurai ke yi, da tsirarin Yarbawa ke yi, da irin shi tsirarin 'yan arewa ke yi, wallahi da ba haka ba, da yanzu babu ƙasar nan.
Ya ka kalli to a zarge-zargen da kuma ya biyo baya ko da baibaye wannan taro na gamayyar ƙungiyoyin dattawan arewa da aka zargi cewa ko sun karɓi kuɗi ne suka shirya wannan taro, ko yunkuri ne a ƙarshe suke so su ayyana wani ɗan takara a matsayin shi ne suka aminta da shi za su mara wa baya, wanda hakan ya haifar da janyewar ɗaya daga cikin 'yan takara?